رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، mai martaba Sarkin Zazzau na Suleja, Alhaji Awwal Ibrahim, shugabannin al'umma da suke a wannan farfajiya, shehunan malamai, 'yan uwana almajirai, jama'an musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba domin wa'azi baya karewa ba, da ya kamata mu taƙaitu akan wa'azin da aminina, masoyina, ɗan uwana Sheikh Muhammad bin Usman Alkanawi Azzakzaki, ko ba ku san shi ba, ɗan Zazzau ne ba, jikan zage-zage ne ta wajen. Ya kamata mu wadatu da wa'azin da ya yi. To amma alhamdulillah, fadhakkir fa inna dhikra, ku kammala mini mana, ba masanin ƙur'ani kuke ba? Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Don haka bari mu soma wa'azinmu da shi wanda muka taru a nan domin yi masa murna, wanda an haife shi a ranar 8 ga watan 9 shekara ta 1941. Yau kenan shekarunsa 82 da wata 1 da kwana 10. Bari mu fara da taya shi gode ma Allah. Mai martaba, duk ni'imar da Allah yake ma ɗan adam duniya ya yi maka ita. Ya ka mutum mai hankali, mai lafiyar jiki, mai ilimin addini, masanin zamani, gogagge a wajen harkokin ci gaban al'umma, ɗan siyasa wanda ya nasara a siyasarsa, sannan basarake, kuma uba, kuma kaka, kuma uban jikoki. Duk ni'imar da Allah ta'ala ke yayi maka ita. La in shakartum la azidannakum. Mala ya faɗi wannan. Babu ni'imar da Allah zai yi ma musulmi kamar ya tsawaita rayuwarsa kuma ya bar shi akan da'ar Allah. Mai martaba, shekaru 44 da suka wuce kai gwamnan wannan jiha ne. So gwamnonin da suke mulki yanzu duk galibi 'ya'yanka ne da jikokinka. Shekaru 30 da suka wuce kai basarake ne. Kafin wannan da wancan ka yi ayyukan gwamnati iri-iri, ka yi malamin makaranta, ka yi karatu a School for Arabic Studies kafin ka je ka karanci linguistics a ƙasar waje. Sai da ya Arabiya a gida, sannan ya je turanci a waje. Ya zo ya tattara su, ya zama malamin makaranta. Daga bisani da aka ƙirƙiro jihar Niger daga North Western States, sai aka bashi permanent secretary mai kula da ayyuka. Aka fara yi masa dai tukuna sakatare wanda ya fara yin zaɓen local government, sannan daga bisani ya zama permanent secretary a hankali har Allah ya kawo lokacin da ya shiga siyasa, lokacin mu muna matasa, shekara ta 1979, kuma Allah ya yi shi gwamna na tsawon waɗannan shekaru 4 da wata 2, daga October, 1st October 1979 zuwa ƙarshen watan Disamba na 1983. Allah ya taimake ka. Nace babu abin da Allah zai mumini kamar ya tsawaita rayuwarsa, ya kyautata aikinsa. Wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alherin mutane shine wanda rayuwarsa ta yi tsayi, aikinsa ya kyau. Saboda me? Saboda duk abin da muke yi ana kirgewa. Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha. Allah ya ce wa kafa bina hasibin.
Ranar alkiyama, in ji Allah, za mu ɗora sikelai na awo kuma na adalci, ba wanda za a zalunta a ranar nan. Allah ce duk abin da ka zo da shi, ko daidai da ƙwayar burburwa ne, ba wai ƙwayar gero ba, burburwa, ka ɗauki ƙwaya ka murje ta, to wannan ɗigo wanda baka saurin gani da idonka, aikinka in daidai nauyin wannan ne, Allah ce a taina biya, za mu zo da wannan aikin. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. To kaga mumini kullun ya waye gari da asuba zai gaida Ubangiji a raka'a biyu, ruku'i biyu, sujuda huɗu, da azahar raka'a huɗu, ruku'i huɗu, sujuda takwas, da la'asar haka, da magariba raka'a uku, sujuda uku, ruku'i uku, sujuda shida, sannan ya zo ya isha'i raka'a huɗu, ruku'i huɗu, sujuda takwas. Idan ka haɗa su kana da raka'a 17, sujuda 34. Saboda haka duk shekara ta Allah da Allah ya tsawaita rayuwarka kana da raka'a 6,025. Ya za a yi mutumin da yake gaida Ubangijinsa sau 6,000 a shekara ya zan bai samu yarda Allah ba? Shi yasa lokacin da Talha bin Ubaidillah ya wani mafarki, ya zo yana labarta ma mutane, sai aka kai labarin mafarkin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene Talha bin Ubaidillah ya gani? Talha yana cikin asharatul mubashsharun bil janna, mutane 10 da manzon Allah ya ba su lasin din zuwa aljanna to suna duniya. Me ya gani? Yace na yi mafarkin an yi tashin kiyama. Yace sai na zo bakin aljanna, ina jira ko za a yi min izini in shiga. Ina haka sai na ga wane da wane. Ya faɗi mutane biyu waɗanda tare suka musulunta, tare suka yi hijira wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to amma wane ya fi ƙoƙari, ya fi himma, ya fi yawan ibada. Suka tafi yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka kashe shi. Wannan da bai kai shi yawan ibada ba, bayan shekara ɗaya ajalinsa ya cin masa, shi ma ya cika ya koma ga Allah. Yace sai na gansu su zo su biyu, sai suka shiga gabana. Sai wani ya fito daga aljanna, sai ya yi ma na biyun izini, wanda ya mutu daga baya kenan. Ya ce ka shiga, ya kai shi gidansa, ya dawo sai ya ɗauki wannan na farkon ya shiga da shi. Ya ce ya dawo sai ya kalle ne, ya ce ina, ai lokacin ka bai yi ba tukuna, ka koma. Kun ga wannan ita ma bushara ce ko? To amma abin da ya ba su mamaki, ya aka yi mutumin da ya fi yawan ibada kuma ya shahada wurin kare manzon Allah, amma wani ya zo shiga gaban sa da bai shahada ba? Sai manzon Allah ya ce kuna mamaki, ashe bai shekara bayansa ba, ashe bai azumin Ramadan ba, ashe bai raka'a 6,000 ba. Kenan wannan raka'a 6,000, sujuda 12,000 kowace shekara, su kaɗai sun isa su nisanta mumini daga fushin Allah. Ga azumin Ramadan, kowane guda ɗaya yana nisanta ka daga wutar jahannama zango na tafiya shekara 70. Kenan lokacin da kai watan azumi kwana 30, ka nisanci wuta tafiya shekara 2,100. A shekara 10 ka nisanci wuta tahiyar shekara 21,000. Mai martaba, shekara ka 70 kana wannan tafiya, kana nisantar jahannama. Idan ka cire shekarun ƙurciya, mai martaba ya samu Ramadana aƙalla 70. Haka ne ko ba haka ba? To wannan ba ƙaramin falala ba ce. Nan fa ina maganan farillai, bai yi maganan nafilfili ba. Wannan fa idan mai martaba baya azumin sittu Shawwal, idan baya Ashura, idan baya Tasu'a, idan baya azumin Litinin da Alhamis, idan baya ayyamul bid, na ko tabbata baya barin su gaba ɗaya. Salloli da na yi magana fa, ban fa yi maganar shafa'i da witiri ba, ban yi maganar ƙiyamun laili ba, ban yi maganar qabla zuhuri, arba'u rak'atin qabla zuhuri wa rak'atani ba'daha wa rak'atani qabla al-asri wa rak'atani ba'da al-maghribi wa rak'atani ba'da al-isha'i wa rak'atani qabla al-fajri. Na ko tabbata mai martaba bai barin su. Nan fa bai maganar tasbihi 33, hamdala 33, kabbara 33, da cikin la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, wanda duk wanda ya lizince su zai shiga aljanna. Banda karanta Ayatul Kursi a bayan Fatiha Jama'a, wanda Allah ya tara ma wannan tsawon shekaru 70, ni fa ina cire na ƙuruciya ne don ba su da amfani mai yawa. Idan Allah ya baka wannan shekara 70, me kake tsammani? Ka samu ni'imar Allah. To saboda haka, mai martaba, ka gode ma Allah. Mai martaba, ka ce alhamdulillah, ka ce alhamdulillah, ka ce alhamdulillah. Yan uwa, duk wanda Allah ya bashi rabin waɗannan ya ce alhamdulillah. Sheikh bin Usman, ka ce alhamdulillah. Sheikh Sufyan, ka ce alhamdulillah. Mallam Muhammadu, ka ce alhamdulillah. Mallam Garba, ce alhamdulillah. Malam Sani, ce alhamdulillah. Mallam Bawa, ce alhamdulillah. Kai ni ma alhamdulillah. Jama'a, duk mu roƙi Allah ya tsawaita rayuwar mu cikin ibada. Allah ya ba mu rayuwa mai tsawo, mai albarka. Tunda na faɗi haka, to kuma akwai magana ta biyu da za ta yi wannan rakiya, shine mai martaba, kada ka ruɗu da yawan aikinka, kada ka ruɗu da yawan alherinka. Mumini yana kallon zunubansa ne, ladan yana barinta baya. Munafuki shi yake kallon aikin ladarsa, yana barin zunubinsa baya. Inna rabbaka labil mirsad. Wala ya'manu makara Allah illa alqaumul khasirun. Akwai mutanen da za su yi aiki mai yawa, amma ƙarshe shi ɗaya samu sa'a su. Allah ya kare mu daga gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi bin Mas'ud, wanda dukkan ku kun hardace shi, hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, wanda aka san da hadisin Sadiqul Masduq, wanda Ibn Mas'ud yake cewa: haddathani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqul masduq, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfukhu fihi ar-ruh, thumma yu'maru bi arba'i kalimatin بكتب رزقه وعمله وأجله وشقي أو سعيد. Sannan ce: والذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. Wannan hadisi na cikin hadisin da ke ta sama malamai hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labari, shine mai gaskiya abin gaskatawa. Yace za a tattara halittar kowane ɗan adam cikin cikin mahaifiyarsa, ya kwana 40 yana ɗigon ruwan maniyyi, ya kwana 40 yana gudan jini, ya kwana 40 yana tsoka. Idan ya cika kwana 120, sai a umarci mala'ika ya busa masa rayuwa. Sannan a ce rubuta abu huɗu: arzikin da zai samu. Ka kana can kana yaki halas yaki haram, arzikin ka tun ba ya yi kamar rubutacce ne. Shi yasa Bahaushe ke ta saurin nema ba ya kawo samu. Ko manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa: lan tamuta nafsun, inna Jibrila nafakha fi raw'i anna nafsan lan tamut hatta tastawfi rizqaha wa ajalaha, fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Manzo Allah ya ce Jibril ya min wahayi, ya sanar da ni cewa ba wani mai ran da zai mutu sai ya cinye dukkan arzikinsa. Ya ce don haka ku ji tsoron Allah, ku kyautata nema. Za a rubuta arzikinka tun kana cikin cikin uwarka, sannan da aikin da za ka yi, sannan da lokacin da za ka mutu. Shi yasa ba wanda zai mutu kafin lokacinsa. Idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. In lokaci yayi, sakan ba a ƙara maka, kuma ba wanda ya isa ya rage maka. To ƙarshe sai ce wa shaqiyun aw sa'id. Yana nan cikin cikin uwarsa za a rubuta dan wuta ne ko dan aljanna. Kajin da tashi hankali yake. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isharan tsuwa, ya ce ɗayan ku zai iya aikin aljanna duk ya ƙara rayuwarsa, sai ya kusa mutuwa, tsakaninsa da aljanna ta guda ko kamu guda, Sai littafin can na kaddara ya rinjaye shi, sai ya aikin yan wuta, sai ya fada cikinta. La ilaha illallah. Wani kuma cikin ku zai yi aiki irin na yan wuta, duk ya ƙare rayuwarsa yana aiki irin na yan wuta, sai ya zamo tsakaninsa da wuta zira'i guda, ya kusa mutuwa, sai littafin kaddara ya rinjaye shi, ashe dan aljanna aka rubuta, sai aikin yan aljanna, manzo ce sai ya shige ta. Allah ka sa mu shiga cikin yan aljanna. Jama'a, wannan hadisi yana tashi hankali ko bai da shi? Idan muka san wannan hadisi, mutum na tutiya da yawan aikinsa? Ba ka yi. Abinda ake so kullum ka nemi rahamar Allah, ka kuma yi hattara da makaru na Ubangiji, kada Ubangiji ya kama ka da talala kai mugun ƙarshe. To amma anan akwai wani rikicin da nake so in warware. 1980 muna secondary school muka karanta wannan hadisi a cikin fassarar Turanci na Nawawi. Duk sai hankalinmu ya tashi. Malamin da yake koya mana, Malam Ibrahim Ahmad Isa, Allah ya ji kansa, ya rasu. Muka neme shi bayani, ba mu san bayani gamsashe ba. 1981, 82, 83, kai ban samu fassarar wannan hadisi gamsassa ba sai 1992, lokacin da wani malami a masallacin jami'an Madina ya karanta mana hadisin, sai karanto mana sharhin Ibn Rajab al-Hanbali. Abinda an damuwar mu shine, Allah na zalunci? Allah baya zalunci. To ya za a yi wani ya ƙare rayuwar sai da aikin aljanna, kuma ƙaddarar Allah ta rinjaye shi ya faɗa wuta? Jama'a, wannan tambaya tana da ma'ana ko ba ta da ita? Tana buƙatar ansa ko ba ta da ita? To menene amsar ta? Allah baya zalunci. Shi yasa da littafin ƙaddara ya rinjaye shi, sai da ya aiki yan wuta sannan ya shiga wuta. Don haka inna ma hi a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsa. Alƙiyama da Allah zai ga mana kenan. Ce duk abin da kuka gani nan ku kuka yi shi. Wanda ya samu ni'ima ya gode ma Allah, Allah ya taimake shi. Wanda ya samu akasin haka, kar ya zargi kowa sai kansa. To duk mun ji ya aka yi duk ibadan nan da ya ta shekaru, Allah bai la'akari da ta, bai sa shi wuta. Aha, annan muna buƙatar mu kawo wata ruwaya wadda Nawawi bai kawo ta ba, ingantacciyar ruwaya wadda a cikinta Ibn Mas'ud cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati fi ma yabdu lin nasi. Ɗayan ku zai yi ta aiki irin na 'yan aljanna ga ganin idon mutane. Ashe da ba aikin aljanna ne yake ba. Mutum nawa ne yake ibada amma don a gani? Ya yi sallah don mutane su gani, ya yi sadaka don a bada labari, ya bokara tilawa da karatun ƙur'ani don ya burge mutane. Aiki nawa ne muke yi don ganin idon mutane? To irin wannan ne ƙarshe sai Allah ya masa talala. Wanda yake ibada ba da niyya mai kyau ba, ko kuma wanda yake ibada don ya yaudari mutane. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Yana ƙoƙari ya yaudari Allah, sai Allah ya kama shi. Wani saurayi ya shigo masallaci, ya kabbarta sallah, ya raka abu masu kyau, ya sallama, ya tashi ya koma wasu, ya sallama, ya tashi ya koma wasu. Dattijo na can bayan masallaci. Sai da ya ƙare ya zo ya ce, ɗana, ya sunanka? Ya ce wane. Ya ce, wallahi sallah ka ta burge ni. Sai ce, idan kun baba tare da haka inda ka san ce azumi nake yi. Ya ce sallah fa ajabani wa sama farabani nahil qalusa anil musalli sa'ibi. Da ya sallah ya burge ni, amma da ya ban labari ya azumi, ta tabbata me yake so a yaba mishi. Malam ga dan goro ko kana ta ai ka san yau Alhamis ce. Wai na so ya faɗa maka duk Alhamis azumi yake, kama gano ta kila har da Litinin. To wa zaka ga maka kana azumi? Shi kuma wannan wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar fi ma yabdu lin-nas. Manzo Allah ce wannan kuma aikin yan wuta yake yi, amma ga ganin idon mutane. Akwai da yawa wanda yana barna amma zuciyarsa ta fita mai gyara kyau. Yan fashe sun taɓa tare wani malamin sunna, marigayi Sheikh Alhassan Sa'id, Allah ya ji kansa.
Da ganin rawani suka ce, sarki ko malami? Ya ce malami ne. Suka ce to dawo ka zo. Sai ce, wai ba kai ne Alhassan Sa'idu ba? Ya ce wallahi ni ne, ina neman mafita. Suka ce kawo kullum motarka. Suka ɗora shi kan mota suka ce ya zauna, amma ba su fashi ba kullum ba don kar ya tafiya ba da labari. Sai da suka ƙara fashi gaba ɗaya, suka da suka ɗebo ɗan na goro suka ce don Allah malam gashi a mana addu'a, Allah ya raba mu da wannan baƙar ɗabi'a. Dan Allah wanda yake wannan ya kusa tuba ko bai kusa ba? Shekara sama da 1000 wani magabaci ke faɗa, labari yana cikin Siyar A'lamin Nubala, ya ce ɗan fashi ya shigo gidana tare da gunguna 'yan fashi abokansa da rana tsaka, suka kulle mu a ɗaki, suka kwashi duk abin da suke so. Sai da suka ƙare suka buɗe mu, sun tattara kaya za su tafiya. Sai wani cikinsu ya ce wala ina jin ƙamshin abinci. Ka ce a bincika. Aka je aka tarar da madam ta gama abinci, ga miya ta tafasa, komi ya kankama, suna jiran su ci, sai suka yi wannan mayagun baki. Ya ka ce to a ɗebo a ci. To shi ne suka zauna suna ci, sai babban su ya koma gefe yana kallo. Mai gida ya ce sai na kasa haƙuri, sai na tambaye shi, na ce to kai me yasa ba za ka ci abincin ba? Sai ce ai azumi nake yi. Shugaban yan fashin fa ya ce ai azumi nake yi. Ya ce a haka? Ya ce wallahi malam duk abin da nake yi ina bar ma Allah tazarar da zai gafarta min. Lokaci na tafiya, wata rana ya je aikin hajji, ya ce sai gashi mun haɗu da shi wurin ɗawafi. Sai na kama hannunsa na ce kai ba kai ne ɓarawo na ba? Ya ce ban gaya ma ina da niyyar tuba ba. To saboda haka mai aikin ƙwarai ya yi ta gode ma Allah, amma ya ta ƙara ƙaimi duk ya mutu a kansa. Wanda yake mugun aiki ya ta damuwa, ya ta kai ma Allah ƙara, ya ta roƙon Allah rahama. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Duk mai tsoron zunubinsa ya lizinci wannan addu'a, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, wallahi ba zai mutu yana yin ta ba. Allah zai sa ya tuba. Da yake na ba da labarin yawan aiki kada ya ruɗe ka, ina ga yana da kyau in ba ku wata kissa wadda na kawo ta a cikin littafin Abokin Fira, ina zaton juz'i na 2. Kuma labari ne na gaskiya wanda ya faru sama da shekaru 800 da suka wuce. Ibn al-Asir da Ibn Kasir da Zahabi duk sun kawo wannan labari a cikin littattafansu da tarihi, na wani bawan Allah ana ce mishi Ahmad ibn Miskin. Wannan bawan Allah ɗan kasuwa ne, amma sai ya gamu da karayar arziki. Tana faruwa ko ba ta faruwa? 'Yan kasuwanmu Allah ka inganta arzikinsu, matasan masu neman sana'a Allah ka ba su, masu neman na aure Allah ka yassare musu. Akai babu matasa a shirin sosai. A Ahmad ibn Miskin da ya samu karayar arziki ya ce sai na kai wani level da sai na sa gidana kasuwa. In ka ji dattijo ya sa gidansa kasuwa, masara ta ƙare, babu na manja, ba maganar magi ake yi ba, miyar kaɗi ma babu. Ya ce wata rana na fito da safe, gidana ba wanda ya karya kumallo. Ina tafiya ban ma san ina zane ba. Kwatsam sai na gamu da wani bawan Allah, na san shi, muka gaisa, na cewa ne ya haƙuri da yanayin da ake ciki. Ce wallahi to gashin ne. Ce wallahi yanzu haka gidana ba a karya kumallo ba. Ya ce sai ya sa hannunsa a wata jaka, sai ya ɗauko gurasa guda biyu, a tsakaninsu an shafa madara, an sa zuma. Mai juyawa in ya samu wannan sai kaka, sai hamdalewa. Ya ce na karɓa, na yi masa godiya, ina so in ci, amma hankali na ya fi tafiya ga 'ya'yana. Saboda haka sai na kama hanya, na juya, na U-turn, na kama hanyar gida. Ya ce ina ɗagawa kaɗan sai ga wata mata tana ɗauke da yaro ƙarami. Sai ta ce bawan Allah, ka dubi Allah ka taimake ni, wallahi ban da kowa sai Allah.
Wannan yaron da ka gan shi maraya ne, babansa ya mutu. Ya ce ko da na kalli yaro sai na ga idonsa gaba ɗaya na kan gurasa ta. In kalli yaro in tuna nawa yaran a gida. Ya ce ana haka sai zuciyata ta ce daure ka bashi saboda Allah. Sai na ɗauka na bata, na ce an shi ki ba yaronki. Ya ce wallahi sai ta fashe da kuka. Bai san wannan kukan rahama ce gare shi ba. Ya ce na rasa ina zan je, in sa ƙafa gaba in ja ƙafa baya, in isa gida ne ko in je gidan wane ne, wai ko dai zan bar gari ne. Ya ce kwatsam sai na iso ƙofar gidana, sai na ga jerin raƙuma ɗauke da kaya. Sai na ce me ke faruwa ne? Sai na ce a baƙi ne kai tun da su kai suke jira. Ya ce ni ɗin me ke gare ni na basu ni da in ban da ruwan sha komai babu gidana. Ya ce haka na daure na je na tarar da dattijo, na karɓe shi muka gaisa. Ya ce kai ne Ahmad ibn Miskin? Na ce eh. Ina babanka? Ya ce ayya, shekara 30 da rasuwarsa. Ba za ka iya sani na ba, amma ni na san ka, na bar nan garin kana yaro. Wannan ya faru a birnin Dimashq na ƙasar Sham. Kuma da true life story ne, ba almara ce ba. Ya ce babanka amini na ne, kuma ya bani dirhami 500, ya ce in yi sana'a, abinda aka samu na riba mu raba. Ya ce bisa ƙaddarar Allah wannan kuɗi suka salwanta, saboda kunyar mahaifinka na bar garin nan na kuma Baghdad. Ya ce amma da na tafi sai Allah ya tofa magari na nono, duk inda na ɗora hannuna sai ya zama arziki. Ya ce nai kuɗi, ban manta da mahaifinka ba, sai na cire dirhaminsa 500 na fara yi masa kasuwanci da su. Ya ce to duk abin da ka gani nan na raƙuma da kayan da suke ɗauke da su gadon gabanka ne. Ina sauran yawan kai? Ce ai ni kaɗai ya bari duniya. Shikenan su suka ɗaka shi ka ɗaka, magana ta ƙare. Wai mace ta ce da uwan miji shegiya. Ku saurari abin da nake so in cimma cikin labarin Ibn Miskin. Ya ce da Allah ya yi mani wannan falala sai na gode masa. Abu na farko da na yi sai na sa aka nemo min matan nan, na mantar da ita talauci, na yi mata irin kyautar da ba ni zaton ta koma talaucewa, na ba ta jari na ƙwarai. Ya ce sannan na nemi gidajen bayan Allah mabukata, na raba abinci. Ya ce kai sannan na dukufa, ni ne tona rijiya, ni ne gyara hanya, ni ne gina masallaci, ni ne gina makaranta, ni ne maras lafiya, ni ne maraya, bazawara, malamai. Ya ce ba aikin alherin da na bari don dai in gode ma Allah akan wannan ni'ima. Ya ce turan na ana haka sai shi ɗaya so ya samu sa'ata. Sai na fara tunanin wai yanzu mala'iku ko suna da wurin rubuta lada a takardata? Ya kamata ce littafi na ya cika gaba ɗaya. Wannan mutum da Allah ya so shi da rahama sai kwanta ya mafarki, sai mafarkin an yi tashin kiyama. A'a, al'umma ta taru. Ya ce kowa da 'yan kayansa, wani ɗan kaɗan, wani da yawa, wani yana ja, wani suna jan shi. Ya ce haka har na iso wurin hisabi. Sai mala'iku suka ce to kai ne Ibn Miskin ne, to sauke kayanka, ina ladarka? Ga ta ne. Ce zuba, na zuba. Ina zunubinka? A je nan. Ya ce sai lada ta rinjaye zunubi. Ina ta murna. Sai wani mala'ika ya taso ya ce wannan ladar taka tana da matsala. Ya ce sai sa hannu ya ɗauko wani abu baƙi ƙirin mai nauyin gaske. Ya ce wannan riya ce, sai jiba da shi. Ya sake sa hannu ya ce za ka yi sadaka da dirhami 3, sai ka ga idon mutane ka kai su 10, da haka duk Allah baya su. Sai ya cire ya je. Ya ce wala haka ya rinka yi sai da lada ta dawo kamar auduga ba nauyi, sai zunubi ya rinjaya. Akwai tashi hankali ko babu? Ya ce sai na fashe da kuka. Sai wani mala'ika ya taso ya ce to ai kai Ahmad kana da wani abin da baka zo da shi ba, kuma Allah ya ce mai maka ajiyarsa. Menene? Ya ce sai na gan shi da gurasa, gurasan nan da ya ba matan nan. Ya ɗauko ta ya ɗora ta, ya ce yadda ka san ka sa dutsen Uhud, lada ta yi nauyi ta dankara. Ya ce amma har yanzu zunuban suna da yawa, ba su ta rinjaye su ba. Ya ce sai na ƙara aza kuka. Sai wani mala'ika ya taso sai zo da wata kwalaba, Ya ce to ga fatarka ta ƙarshe, in ka tsira nan ne, in ka halaka ma nan ne. Menene? Ya ce hawayen matar nan ne Allah ce mu tara su mu ajiye maka zuwa yau. Ya ɗauko su, ya ce da kan allura yana ɗiga su guda, kowane ɗiga kai ka ce tirela ce ta siminti aka ɗora. Ya ce kan ajima sai na ji mala'iku sun ce masha Allah ya tsallake. Ya ce ana haka sai na zabura na farka. Jama'a, mafarki ishara ne. A nan akwai ishara ko babu ta? Darasi nawa kuka ɗauka cikin wannan labari? ‘Ya'yana ƙanana da na tara su, darasi 17 suka fitar. Ku nemi wannan littafin za ku same shi. Daga cikin darussa da nake son in mai da muhimmanci gare su a wannan karatu na yanzu shine cewa babban jarin ka wurin Allah shine abin da ka yi don Allah, ba wai mai yawa ba. Yana ya kasance wata sadaka ce. Khalil ibn Ahmad Al-Farahidi bayan mutuwar wani almajirin sai mafarkinsa ya ce gafarta malam. Wannan Khalil ibn Ahmad babban malamin hadisi ne, babban malamin lugha ne, kuma basarake ne, sannan mai yawan sadaka ne. Almajirin sai ce gafarta malam, ina labari bayan mutuwarsa? Ya ce wallahi Allah ya gafarta min, alhamdulillah. Ya ce da me? Ya ce wasu tsofaffi ne na koya ma fatiha a ƙauyenmu, da wannan Allah ya gafarta min. Ashe kaga duk tarin ayyukanka baka san wanne ne zai kai ka aljanna ba. Shi kan Abu Hamid al-Ghazali mai Ihya Ulumuddin, da wani ya mafarkinsa bayan mutuwarsa ya ce Allah ya gafarta masa, sai masa da mi? Ya ce wata rana ina rubutu da alƙalami sai ƙuda ya faɗa a kan tawadata. Ya ce sai hankali na ya bani ƙudan nan kishirwa yake ji, sai na saurara ban ci gaba da rubutu sai da ya ƙoshi ya tashi. Ya ce wannan rahamar da na yi masa, sai Allah ya ce Abu Hamid kai ma na gafarta ma, na yi rahama gare ka shiga aljanna. Don haka yawan aiki yana da kyau, yana da amfani, amma kar ka daina har mutuwarka. Wa abu da rabbaka hatta ya atiyaka yaqin, ka yi tayi sai mutuwa ta zo. Sannan duk wanda kai ka mai da shi baya, domin in kai ka mance mala'iku ba za su mance ba. Ma li hadha kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Don haka malamai ke cewa ko istighfari da salati ka yi ta yi, wa ya sa ka ƙida? Akwai masu ƙirgewa suna nan, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Don haka ba abin da za ka yi ba a rubuta ba, ka yi ta tarawa ka yi ta yi, su ko zunuban ka yi ta kuka a kansu, ka yi ta roƙon gafara Allah gare su. Don haka ‘yan uwa, mu roƙi Allah tsawon rayuwa, amma mai amfani, mai albarka, mai tarin alheri. Sannan mu roƙi Allah ƙarshen ƙwarai, husnul khatima. Mumini babban abin da yake tsoro, Allah ya masa talala ya kama shi a ƙarshe. Amma idan Allah ya baka husnul khatima, zaka cika da kalmar shahada. Shi ko man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Abu Hatim Razi malamin hadisi ne, da ya zo mutuwa almajiransa suka zo suna haddasa fal, suna ɗauko mai isnadin wannan hadisi, sai da Allah ba suna jin nauyin su ce malam ce la ilaha illallah, sai ya samu ya ɗauko hadisi isnadin sa tiryan tiryan, sai da ya dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce man kana akhira kalamihi la ilaha illallah, shikenan Allah ya karɓi rayuwarsa. In ya so can lahira da halal janna, nan duniya ya tsaya kan la ilaha illallah. Idan Allah ya so ka da alkhairi sai baka mutuwar shahada. Idan Allah ya so ka da alkhairi sai ka gama aikin alheri ka mutu. Mun yi aikin hajji yan shekarun baya da wani ciyaman na local government, ana yabonsa na Zamfara, mutumin kirki. Muna Safa yana Marwa, muna Marwa yana Safa. Ko da muka zagayo Marwa, akan Marwa yana addu'a ta ƙarshe, ya gama umra kafin aikin hajji. A nan wurin Allah ya karɓi rayuwarsa. Wani Dr. Khalid a birnin Makka in shekara 3-4 da suka wuce, an gama sallar la'asar, shine liman, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai ce, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." CCTV tana ɗauka. Sai ya sa hannunsa ya kashe socket. Wannan "Allahumma anta salam" sai dai ya faɗe shi gaban Allah. Na Allah ya karɓi rayuwarsa. Mun yi ɗan uwa Sheikh Jafar, kowa ya san irin cikawa da Allah ya masa. To idan Allah ya soka da alheri, sai baka ƙarshe mai kyau. Wannan ƙarshen mai kyau, kai ne zaka tara shi cikin aikinka, kai ne zaka cancance shi da abin da kake yi na alheri. Ya ishu insanu, ya mutu insanu ala ma asha alai wa yub'asu ala ma mata alai. Abin da ka rayu kana shi zaka mutu a kai. In ka zama mai yawan kiɗa, mai yawan disco, mai yawan shewa, mai abin da duk ka rayu a kai shi zaka mutu kansa. Abin da ka mutu a kai kuma a kan shi za a tashe ka. Mai martaba, muna ƙara gode ma Allah da wannan ni'ima da ya maka. Muna roƙon Allah ya ƙara maka wasu shekaru masu cike da lafiya da alheri da taimakon jama'a. Wannan masarauta mai albarka, yadda ka riƙa ta cikin amana da ƙimantawa, ta yi daraja ga idon duniya, muna fatar Allah ya ƙara mata daraja da ƙima, kuma ya baka magadi wanda a irin ka ko fiye da kai. Wannan al'umma da muka taru a nan, Allah kana kallon zukatanmu gaba ɗaya, kowa na da buƙata a cikinmu. In kuma akwai wanda bai da buƙata zuwa ga Allah, ya ɗaga hannu in gane shi. Wanda baya da buƙata ya ɗaga hannu. Allah, kaga duk bayin nan naka kowa na da buƙata, kuma kai mai abin bayarwa ne, kai ka ce a roƙe ka, ba taɓa roƙonka aka rasa ba. Ya Allah, muna roƙonka ka biya buƙatunmu na alkhairi. Ya Allah, ka saukar da aminci a cikinmu. Ya Allah, ka yi mana albarka, ka yi ma 'ya'yanmu albarka, ka yi ma iyalanmu albarka, ka gafarta ma iyayenmu rayayyu da matattu, ka ji kan malamanmu rayayyu da matattu, ka gafarta magabatanmu wayanda suka riga mu gidan gaskiya a cikin muminai. Ubangiji, wannan masarauta ta Suleja, Allah ka ƙara mata alfarma da daraja, ka ƙara tabbatar da addini, ka ɗaukake shi a cikinta. Allah ka raya sunna annabinka a cikinta. Allah ka raya tauhidi a cikinta. Allah ka kashe shirka a cikinta. Allah ka tozarta bid'a a cikinta. Allah ka ganar da al'umman wannan yanki su zama muminai masu kaɗaita ka. Allah, jihar Naija da birnin tarayya da Sokoto birnin Shehu da sauran garuruwan musulmi, Allah duk kai mana albarka. Allah duk ka zaunar da mu lafiya. In Umar suke gamuwa da matsaloli, musamman na bandits da kidnappers, Ubangiji ka kuɓutar da su daga hannunsu. Bandits ɗin da kidnappers ne, Allah ka shirya su ko ka murƙushe su. Allah ka yi mana wadda an maslaha a gare mu. In uwanmu na Palestine, Allah kana gani, shekara 75 ana take su, ana danne su, an kore su, an azabta su, an karkashe su, an ma matansu fyaɗe, an tozarta littafin Allah a gabansu, an yi iskanci da wulakanci cikin masallacinka, alƙibla ta farko ta manzo Allah, cibiyar annabawanka, Annabi Ibrahim da Annabi Dawud da Annabi Sulaiman da annabawa Zakariya da Yahya da manya-manyan annabawa masoyanka, sun yi wulakanci cikin masallacin nan. Ubangiji, ka kwato ma 'yan uwan namu haƙƙinsu. Allah ka tozarta maƙiyansu. Allah ka wulaƙanta su. Allah ka yi mana maganin fitina ko wace iri. Allah ka kare mu daga musibbu wanda suke yawo cikin dare da rana. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.